Mai shari'a ta ce a kan su kwamishinonin nan ba. Za mu so mu ji, da yake kai lauya ne kuma masanin shari'a, za mu so a ɗan yi mana wani ta'aliki dangane da abin da ita shari'a ta ce akan kwamishinoni.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum. Zan ma gyara, ka ce mai shari'a ta ce, mai tsarin mulki ya ce. Tsarin mulki ba shari'a ba ne, doka ce. So tsarin mulki ya ba da dama a yi kwamishinoni, ya ba gwamna dama ya yi kwamishinoni. Amma ka san shi in abin nan na doka dunkule yake, sai ka je ka fasa shi. Abin da ake nihi nan, an ba siyasa dama su yi kwamishinoni, ba gwamna ba. Jam'iyya ya kamata tana cikin wanda za ta yi ruwa da tsaki wajen naɗa kwamishinoni, don ita ta san suwaye aka amfana da su wajen neman zaɓen nan, suwaye masu mutunci, masu gaskiya, ba kawai wanda suka yi wahala ba an gama a je wani ya ɗauko ɗan shi ya ba da, wani ya yi kwamishina ya kai sau biyar a maido shi. Duk ba wannan shine kwamishina ba. Kwamishina jam'iyya ya kamata ta ba da shi. Jam'iyya ita ke da ƙarfin ba da. Amma yanzu yadda ake yi, gwamnati sai ya zauna, kaso ake yi kamar ana raba shinkawa, wancan buhu uku, wancan buhu biyu, haka ake yi. Wasu jihohin ma kamar nan Katsina, za ka ga ba su yi mutum uku wanda suke ba da waɗanda za su yi kwamishina ba. In su atata sun yi su kai su biyar. To duk sauran mutane mene ne su wanda suka yi wahala? Kan dan me kake shiga jam'iyya ka jajirce kai ma dan ka ci romanta? To amma wani za ya ɗauko ɗan shi yana Malaysia ko yana Ingila yana karatu, bai san ma me aka yi yadda aka yi yaƙin zaɓe ba. Kai da aka yi yaƙin zaɓe da kai, an ci ma mutunci, an wulaƙanta ka, kila ma an sa ma ta, kila ma an buge ka wani wuri. Ka zo ka gama, kai kana kwaɗan ka zama kwamishina ko ka ba ɗanka kwamishina, ba a ma ta kanka. Sai wani can za a ce ya kawo, an ba shi allocation. Allocation wai ake? Tsarin mulki bai ce kai allocation ba. Kuma politically siyasa ce ke badawa, ba wai mutum ba, gwamna ba. Gwamnan in za a yan mai ya ba nashi na kashin kanshi, amma siyasa ce za ta zauna ta diba ta tantance waɗanda suka yi ma jam'iyya aiki. Ba wai kawai a ɗauko wani mutum a ce an baka kwamishina ba, ka ɗauko ƙanwan matarka ka ba da, ko an baka kwamishina ka ɗauko ɗan cikinka ka ba da, ko ka ɗauko yaron ka da ke ma baranda na buge-bugen ka can ka ce shi dole a bashi kwamishina. Ya cancanta ma bai cancanta. Cancanta zama kwamishina, ka cancanta tsaya zaɓe majalisar jiha, shine cancanta. Amma ba mu ce wanda aka ba da ba su cancanta ba. Cancanta na siyasa muke cewa, ba su yi ma jam'iyya aiki ba, ba a san su ba, in jam'iyya ba su yi gwamaɗayya da su ba a lokacin zaɓe. Saboda haka kaga da sun taso sun san kwamishinan nan, kwamishinan nan ya san su, sun aiki. Amma an ɗauko wani wanda bai san kowa ba, ba wanda ya san shi, kafin yan jam'iyya ma su fahimce shi ko ya fahimce su, kusan tam ya ƙare. Saboda haka yanda ake ba da kwamishinoni yanzu a Najeriya gaskiya kuskure ne.
To me illar yin haka?
A illar yin haka, ai kaga jam'iyya ta lalace. Yanzu babu jam'iyya, gwamna shine jam'iyya, sai abin da ya ce. Da ko jam'iyya ita ke taka ma gwamna burki. Duk abin da gwamna zai in ba daidai ba ne, in jam'iyya ta ce ba a yi, ba a yi shi. In ka tuna Akinloye Bayarabe ne, Ibadan yake, shine chairman na NPN, amma ya sha taka ma wannan Shagari burki. Shagari ya ce za a yi kaza, Killo ya ce ba a yi, kuma ba a yi. Kuma Akinloyen nan ko akwatin kwan gidan shi bai ciwa, saboda shi ne shugaban jam'iyya, dole ake mai biyayya. Yanzu ko shugaban jam'iyya ma kawunsula yake ma biyayya, zaɓaɓɓe yake ma biyayya, ba ruwan shi da abun nan, ba ruwan shi da talaka.
Barista, tunda ka ce jam'iyya ita ce kamata ta ba da waɗanda ya kamata su zama 'yan majalisa na zartarwa, wato kwamishinoni, to yaya matsayinsu yake idan sun shiga gwamnati?
To matsayinsu ya kamata ya zama su ne ma jam'iyya biyayya, su ne ma gwamna biyayya ta wajen aiki, su ne ma jam'iyya biyayya ta zamantakewa. Misali, sadda muna PRP, ni yadda na ga an yi, jam'iyya aka ce ta kawo wanda za a ba kwamishinoni. Kuma in an kira kwamishina za a ce mai wannan su suka kawo ka, mu ba mu san ka ba. Saboda haka in ba kai musu biyayya ba, gobe suka muka rantsar da kai yau, gobe suka zo suka ce ba su san ka, cire ka za mu. Kaga dole ya je ma jam'iyya biyayya. Amma na dama yanzu sai a ba mutum kwamishina bai san ma meye jam'iyya ba.
Kaga yadda ya kamata screening na kwamishina, in an kawo shi sai jam'iyya ta yi screening nashi, ta tace shi, sannan a je a kai shi majalisa. Haka ya kamata, ba kawai mutum ya aiko da sunan ɗan shi ba kawai a bada shi a kwamishina. Shi ne na farko. Na biyu kuma, yadda ake yi da, in aka naɗa ka kwamishina, da an yi shekara 2 gwamnati za ta yi abin da ake cewa reshufflement, gyara. Ake ce mashi gyara menene? To gyaran nan za a sauke wasu, a sa wasu sabbi. Amma yanzu sai kaga mutum ya yi kwamishina sau biyar, ya yi a wata jam'iyya can. Misali, wanda ya kwamishina PDP, an gaya mana PDP ɓarauniya ce, mun yadda barayi ne. To kuma yanzu mun ga an ɗauko su da an ba su kwamishinoni. Kuma can wasu sun yi kwamishinonin so uku ko so huɗu, wani ya yi speaker, wani mine ne na kwamishina. To shi duk wanda ke yin siyasa daga ba bai taɓa zama wani abu, sai waɗannan mutanen su za su yi ta zama. To wannan shine matsayin kwamishina.
To mu dawo a kan maganar ƙasarmu Najeriya dangane da rufe boda. Wannan abu ya ɗauki lokaci, sai dai kawowa yanzu wasu suna ganin cewa kamar abun ya fara haihuwar ɗa mai ido, domin bayan rufe boda abin da ya biyo baya, musamman ƙasashe waɗanda suke makwabtaka da ƙasa Najeriya, wanda duk abubuwan da ake shigowa da shi yana biyowa ta wannan ƙasa ne kafin ya shigo cikin ƙasarmu Najeriya, kuma akwai kuɗaɗen da suke ansa na shigowa da shi cikin ƙasar nasu saboda ya shigo cikin ƙasar su. Haka yanzu abin ya tsaya, wasu na ganin cewa kamar waɗannan ƙasashen sun shiga cikin wani hali, da yawan su ma sun nemi su zauna da shi shugaban ƙasa domin a fahimci al'amarin, amma dai hakan bai yiwu ba. A wannan fannin, duk da kai mai fashin baki ne kuma masanin shari'a, menene za ka iya bayyana mana?
To kamar yadda ka faɗi, ni abin da nake so mutane su fahimta, ita kanta gwamnati ta fahimta. Na sani jama'a su ne gwamnati, ba wai wanda ke shugaban ƙasa ko gwamnati ne gwamnati ba. In ka diba tsarin mulki ma ya nuna masu cewa su shugaban ƙasar da gwamnan da duk wani wanda aka zaɓa. In ka diba sashe na 14 na constitution ya ce kai wanda aka zaɓa ba kai ne shugaba ba. Jama'ar da suka zaɓe ka su ne shugabanni. Abin da suka ce ka yi shi za ka yi, ba abin da kake so ba. Kaga in ka ɗauko haka, kaga jama'a duka su ne gwamnati. To amma gwamnati an kasa ta kashi-kashi da masana da wanda suka sani. Abin da ke illa wannan gwamnatin, ba ta yi da mutane a ɗauko mutum wanda an san ya san abu, zai ba da shawara a yi abin kirki. Idan ba jam'iyyar ka yake ba, ba ka sa shi. Ba a son ma ya magana dan kai ya faɗi gaskiya. So abin da ke wannan rufe boda ya yi kyau, saboda ai maido mana tattalin arzikin ƙasa ne. Duk kuɗaɗenmu da ake shigo da motoci ta Kwatano ta ina, duka mata ya Najeriya ta samu wannan kuɗaɗen. Kaga rufe boda dole a bi ta Legas a shigo da abubuwa. In ka biyo ta Legas kuɗin Najeriya ne. Amma kuskuren da gwamnati take yi, tsawwalawa da tsanantawa akan kuɗin harajin da zaka biya wajen shigo da kaya. Kayan nan muna buƙatar su, tunda ana buƙatar su ya kamata gwamnati ta tausasa a samu in kayan suka shigo kuma za a amfani da kayan nan kuma su tara wani harajin. Tunda duk wanda ya so mota yana mota haya ko aiki kake da ita, kana biyan haraji, kullum abu na karuwa. To amma in aka hana shigo da su, in ma shinkafa ka shigo da ita, sai da za ka yi ka ci riba ka biya haraji kuma. Shi kuma wanda ma ka sai da ma shi ma akwai abin da zai ya biya haraji. Saboda haka mu ta'allaka akan haraji takaitacce wanda gwamnati za ta amfana, amma kuma ba a tsawwala mata ba. Kamar yanzu kuɗin shigo da mota, sai ka ga an baka kusan kashi, in ka kasa uku na motar da kaso, kashi ɗaya shine kuma kuɗin da za ka sake biya na duty. Ka fahimce ni? Amma in aka taƙaita shi, to su kuma can in ka je abin da za ka biya ɗan kaɗan ne. In kamar yanzu ka so motar 900,000, ka gane ni na, sai a ce za ka biya 90,000. To in can kuma za ka shigo da ita dukkan har ka kawo ta Najeriya ba ka kashe 20,000. To kaga kuwa sai yayi can, inda nan aka rage, dan me za ka je wata ƙasa? Dan me ga ƙasar ku za ka je wata ƙasa? Wannan rihe boda yana da kyau ƙwarai da gaske,